أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Kamar yadda muka fara ibarar da na kawo a farkon jalasa, sai zama lokaci ya mana halinsa, ban karasa ba. Annabi yana ce mana misali, addibu auladakum ala salasi kisal, yace hubbi nabiyyukum wa hubbi ahl baitihi wa qira'atul qur'an. Yace ku ladabtar da 'ya'yanku akan wasu ɗabi'u guda uku. Na farko ya ce san annabinku da san 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai yake cewa da san karatun alqur'ani. Sai ayoyin qur'an ta kuma akkada mana haka. Manzo Allah yake cewa dukkanin wannan alkhairan da ya kawo mana, me Allah ya nema, me manzo Allah ya nema a gunmu? Yake cewa qul la as'alukum ajran, yace illa al-mawaddata fil qurba. Yace ban tambaye ku ban wani lada ba akan dukkanin wannan abubuwan da na kawo na alkhairai, na tseratar da mu daga fadawa zuwa ga bala'i, zuwa wutan jahannama. Yace ba abin da na tambaye ku face ku so makusantana. Kenan misali ba sai an ce ka so 'ya'yan manzon Allah ba ko tsatson annabi za ka so su. Qur'ani ya sarraha mana, hadisan manzon Allah sun sarraha mana haka. Ashe wajibi ne, wajibi ne mu so 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khususan Imam Ali alaihi salatu wassalam. Akwai hadisi wanda Imam Ali yake magana, yake cewa ni ne farkon mutumin da na fara yin sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Farkon wanda ya fara yin sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Farkon wanda ya fara yin sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kaga ya ce shekara 7 ina sallah kafin wani ya zo ya fara sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga wannan ya ishi Imam Ali daraja wacce ba karama ba. Kuma sannan mu ɗauki misali kadiyar hadisin ɗai. Manzo Allah yake cewa Allah ka kawo mafi soyuwar bayinka wanda za mu ci wannan tsuntsun da shi. Ka kawo mafi soyuwar bayinka wanda za mu ci wannan tsuntsun da shi. Inda Allah manzo Allah yake cewa Allahumma ituni bi ahabbil khalqika ilayka ya'kul ma'i min hadha dai. Allah ka kawo mafi soyuwar bayinka wanda zai ci wannan namar tare da na tsuntsu ɗin nan. A ruwaya aka ce Abakar ya zo, manzo Allah bai ba su majal ba, bai basa ya shigo ba. Umar ya shigo, bai ba shi majal ba, amma da Imam Ali ya shigo sai ya ce ya shigo. Kuma in kana so ka samu wannan hadisi, shi ka samu Bidawan Nihaya na Ibn Kasir, shi yayi wannan magana. Kaga Umar ya shigo, manzo Allah bai ba shi majal ba, amma Abakar ma ya shigo, bai ba shi majal ba, bai ba shi daman shigowa ba, amma Imam Ali na zuwa sai manzon Allah ya ba shi daman ya shigo. Ya kamata a ce dan uwa kai nazari akan wannan kadiya din, ka fahimci wane ne Imam Ali. Kar ya zama a yi wasa da hankalinka a raba ka da soyayyar Ahlul Baiti. Gobe kiyama ba wani ɗa da zai iya tsaya ma face manzon Allah da 'ya'yan gidansa. Su ne kaɗai za su iya tsaya ma mutum, tsiratar da shi daga dukkanin wani ƙangi da zai iya faɗawa. Domin mi? Annabi ya bar mana abubuwa ne guda biyu, su ne Alƙur'ani da 'ya'yan gidansa, wanda wajibi ne mu bi su in dai muna so mu rabauta duniya da lahira. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.